الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna ranar Lahadi ne, 11 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 53 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma. A matsalar daga ina ne? Na tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatarwa a wannan makaranta tamu ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ka samu da ka rage bass din, za ka rage sai ƙara volume. Yawa, in ka rage bass to za ka yi ƙara volume. Allah samu dace. Ita Darul Hadith makaranta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Albani buga ya gina a nan gari na Zaria don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi. Allah shige mana gaba ya sa mu dace. Aran makaranta mana muna cin sautin Maryam insha Allah ta'ala. Mun gabatar da muqaddima a makon da ya gabata, za mu tashi a farkon sura. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية.
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Masha Allah. Kamar da gabata, wannan sura ta fara da abinda aka fi sani da Hausa kuraman baki, wato wasu harufa ne waɗanda su ba kalma ba ce ballantana jimla. Harufa ne aka haɗa ga su nan: kafun, ha'un, ya'un, ainin, sadun. Wannan harufa suna ga cikin harufan kurama baki da ake cewa, wanda hakikanin ma'anarsa Allah ne mafi maɗaukakin sarki mafi sanin ma'anarsu. Amma ya gabata cewa wasu malaman suna ganin ishara ce ga ƙalubale ga waɗanda suke ba kafarai ba, suke ganin manzon Allah ya ƙirƙiri ƙur'ani ne. Suna cewa innama anta muftar, suna cewa manzon Allah wai shi ya ƙirƙiro ƙur'ani, kawai ya zauna ne, ya zauna ya tsara ƙur'ani kawai ce Allah ya koshi, wal iyadu billah. Ina fata kun fahimta. Wasu ma cewa suka yi baliftarahu wa a'anahu alaihi qaumun akharuna, wai annabi ya ƙirƙiri ƙur'ani ne, ya samu wasu ƙwararru suka taimaka masa wajen fomin ɗin ƙur'ani ɗin ta yadda ya zo kawo da shi. Faƙar ja'u zulman wa zura. Allah ce wannan ƙarya suke da zalunci. To tunda magana tana ya maɗiɗi cewa wannan ya ƙware ne da iya magana, shi sa ya zo da Alƙur'ani, to shikenan, ya za a tabbatar da ƙur'anin ba shi ya zo da shi ba, daga Allah ne? Shine sai a ƙalubalance su. Shine Allah ƙalubalance su a wurare daban-daban cewa zo da su kaman ƙur'ani, suka kasa. Ma'ana masu cewa annabi ƙirƙira, aka ce zo da sura ko da 10, wal fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wa da'u man istata'tum, ku kawo wasu sura 10, suka kasa. Aka ce ko da sura ɗaya, suka kasa. To kaga wannan ya gaskarce annabi ba ƙirƙirar shi ba, domin inda ƙirƙira da shi da wanda ya taya shi, ai ku ne asalin Larabawa, ku ya kamata ku kawo. Ina fatan fahimci wannan abin. Kamar wani Bahaushe ne guda ɗaya ƙiro wani abu ya kawo da Hausa, sai a ce duk taron Hausawan Kano da na Zaria da na Zamfara da na Sokoto su haɗu su kawo irin wannan magana, su kasa. Kai, abin zai yi kuwa? Ba zai yi ba. Amma suna ji suna gani, suna so su ƙaryata shi, suna so ya tabbata maƙaryaci, kamar irin su Abu Jahal da su Umayya, manyan arna. Amma Allah suna ji suna kasa, ba sai ya kawo irin Alƙur'ani ba. To daga cikin ƙalubalen malam suka ce to waɗannan ana cewa ga waɗannan harfa kuma ku ɗauka ku yi amfani da su ku kawo irin Ƙur'ani. Shi sa duk sanda Allah faɗi wannan kalmomin sai ka ji ambaton Ƙur'ani ya biyo baya. Haka wasu malam suka ba da ma'anar waɗannan harfan kenan, ma'ana ƙalubalen ku ga su. Kamar da ce muku, wasu kuma suna kallon cewa waɗannan alamu ne na waɗansu shekaru da wato da'awar manzan Allah za ta kai a cikin rayuwa. Amma wannan shi ma abu ne wanda bai tabbata ba. Wanda ke son cikakken bayani ku kanta tafsir Ibn Kathir a farko farkon Suratu Al-Baqara insha Allah ta'ala. Da haka dunkule sanin ma'anar waɗannan kalmomi sai Allah maɗaukakin sarki. Sai dai waccan magana da malamai suka yi tana nan intact har yanzu, cewa in akwai wanda ya sai kawo irin Ƙur'ani to ya kawo, ko.
Kuma kullum ana so a cusa mana musulmi cewa Ƙur'ani shine littafi mafi nagarta wanda Allah ya saukar, kuma shine mu'jiza mafi girma da Allah ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Musa an bashi mene? Tis'a ayatin, an bashi ayoyi guda 9. Fas'al biha bani Isra'ila ko bani Isra'ila. Yana da in ya sa hannun shi haka a hammata sai fito yana kyalli irin na rana, sai kashe maku ido haka, kuma ba fitila ba, kuma komin dare. Wannan aya ce. Yana da sanda da yake wurgata, akwai kuma addafadi a waddama, ga sunan da Allah ya bar abin shi. Annabi Salihu kuma akwai naqa, akwai suna, amma mu'jizar da Allah ba manzan Allah wanda zai karfafi masu rauni akwai shine Alqur'ani da Allah ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ce ita ce mu'jiza ta dindindin. Ina fata an fahimta. Zai ishe ka gane mu'jiza ce ta dindindin, kuma yana zai gaya maka gaskiyar maganar manza, gaskiyar manza Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yadda Qur'ani yau gashi nan shekara 1444 ko da hijira ma kenan, in kaɗa da 13 da aka yi a Maka da nawa kenan, da 57. Tun saukar shi har yau babu inda aka samu wata jimla ta yi karo, ba wata jimla da ta taɓa karo a ce nan yana buƙatar gyara a cikin Ƙur'ani, ba taɓa samu ba. Ina fata kun fahimci wannan abun, ba taɓa samu ba. Sannan alkhairan shi da ya sauka da shi tun a wancan lokacin ba abin da ke ƙaruwa sai ƙaruwa suke, ba raguwa. Kullum ƙara gane me ake yi, wato wani saƙo da ilimi da Alƙur'ani ke da shi. Ina fatan fahimta, musamman wanda suke karatun boko da sciences, su sun fi ganin waɗannan ƙararama a cikin abin da ke ɗauke a cikin Ƙur'ani. Masu ma'ana kuma masu kallon tarbiyya, in suka kalla Ƙur'ani sai su ga cewa to wannan Ƙur'ani ya wuce inda ake tsammani. Duk wani tsari na education, na tarbiyya, na menene, sai ka samu Ƙur'ani na kula da shi. Masan bauta Allah za ka Ƙur'ani ya ƙunsa a ciki. Kowanne alkhairi na duniya da kiyama to Ƙur'ani ya ƙunsa. Wannan littafi in ba daga Allah ba ne, ɗan adam ba zai iya shirya shi ba. Ina fata mun fahimci wannan abu. Kuma abun mamaki, wanda ya zo da shi Ƙur'anin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine bai iya karatu bai iya rubutu ba. Ina fatan fahimta. Ma kunta tadari mal kitabu wal iman. Ina fatan fahimta. Annabi iya rubutu ba, annabi bai iya karatu ba. In ka bashi ya karanta bai iya karantawa ba, in ka bashi ya rubuta bai iya rubutawa ba. Yanzu mu a mutanen aka ce wani bai iya karatu da rubutu na ƙasa ne, amma shi manzon Allah mu'ujiza ce a gare shi, saboda ya gasgata a samu gaskiya abin da a ci ya iya karantawa, sai a ce ya ƙware a karatu ne, karanto karanto fi kowa iyawa ya haɗa. Kun gane? Da ya iya rubutu sai a ce shi je rubuto rubuto rubuta shi, to ko ɗaya babu. Amma ya gagari masu karatun da rubutun da masu Farfesa da daktoci, duk abin ya gagare su. Kuma har yanzu yadda Allah ya ba da challenge din, Ƙur'ani nan yana kan challenge in akwai wanda ya sai kawo. Wallahi babu. Ba kwa ganin ɗirkane constitution? Ɗirkane ta constitution, constitution ne zai ɗaure ka a nan wajen. In aka watsa sai kwance ka, can ya maka talala, can gashin haka a rikici abin yake. To duk littafi don ɗan adam ya rubuta za ka samu akwai ɗirkane daga ci. Da haka Ƙur'ani gaskiya ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ne ya aiko shi da shi. Allah samu dace. Sai Allah ce zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya, ma'ana hadhal matlu, wannan abin da kake karanta masa ya Rasulullah, ko kuma duka al'umma, cewa zikru rahmat rabbika, ma'ana akwai taqdir mubtada kenan a cikin jumla din kenan. Hadhal matlu zikru rahmat rabbika, wannan abin karantawa da kake ji wato ambato ne na rahamar Ubangijinka da yawa abdahu Zakariya, bawansa Annabi Zakariya.
Kun fahimta ko? Ma'ana wannan ambato ne na rahama wanda Allah ya bawansa mai suna Zakariya. Annabi Zakariya kuma ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila, wanda in za ku tuna yana da wani alkhairi da ya yi a cikin sota Ali Imran. In za ku tuna, malamin su Imrana ya mutu ya bar matar shi da ciki, sai ya zama ta haihu matar. In za ku tuna, mun yi wannan tarihin a baya. Ta yi alkawarin cewa duk abin da aka haifa zai zama service boy ne na masallaci, ma'ana zai zama aikin masallaci kawai zai ringa yi. Da ta tashi sai ta haifi mace, sai ta fara kuka, ya Allah, to ga alkawarin da ne maka kuma ga shi ko mace na haifa, ya za a yi wannan abin? Allah ce a aiki bar wannan magana, ba dukkan namiji ne ka wata macen ba ma. Ina fata mun fahimci wannan abin. To wajen riƙe ita wannan ƴar yarinya da aka haifa ta malamin su, shine sai zama ɗaliban sun cincirin kowa na cewa shi zai riƙe, wane ce ni zan ɗauka, wane ce wannan, ko duk alarmomi an taru ana rikici akan mene, wa zai riƙe 'yar malam. Allahu akbar. Kun ga fi haza, a cikin wani akwai darasi. Ina ku ɗaliban malamai da suke wannan ƙasa ta Najeriya, me makomar 'ya'yan malamanku da matansu in sun rasu? Ina suke komawa? Kuna kula da su? Kun ga dai a cikin Banu Isra'ila abin da ya faru shine gashi na sun cincirindo, wannan ya ce zai ɗauka, wannan ya ce ai ba isa ba, kafin ka zo makarantar na riga ka ce to an riga ka haɗa hadda wannan, ana ta abin nan, kowa ce shi ne. Ina fatan fahimta. Don haka ƙarshe sai Allah ya raba gaddama, aka ce su zo a yi ƙuri'a. Malamai suna cewa alƙalamin da suke rubuta a taura da shi, kowa ya kawo nashi alƙalamin a jefa a ruwa, in naka yi kwanta to ba kai ba ne, sai wanda nashi ya tsaya shi ne zai ɗauka. Sannan annabi Zakariya yana jefa nashi, suka je sai alƙalamin nashi sai ya tsaya. Wannan sai na cewa to wa zai ɗauke ta kenan? Shine annabi Zakariya. To abin da muke cewa, darasin da ke cikin wannan abubuwa shine da annabi Zakariya ya ɗauki yarinya kuma ita ce na Maryamu, sai kyautata tarbiyyarta, ya ba ta kula sosai, musamman kuma dama Allah bai ba shi ɗa ba, bai ba shi haihuwa ba. Ya aje ta a masallaci, zai kawo mata abinci, duk abin da ke buƙata, wanda har a halin tafiyar ne wutar ya kawo abinci sai ga abin barkwai. Ya san da wannan yarinya ba wai iskanci take wani abu, sai ga kuma ga ya kawo abu, sai ga abinci na zamanin da ba a samu yanzu, ba a samun gwaiba misali irin ta damana ɗin nan, sai ga shi ga lafiyayyen gwaiba haka, ga abu, sai ca Maryamu anna laki haza, ina kika samo wannan, ni ban kawo maki ba. Ta ce min indillah, daga Allah abin yake zuwa. Kaman guga sai sako kawai shikenan, bari mu ta zige ta ringa ci abinta. Kaga ke ce guduwa zaki yi. Ina fatan fahimci wannan abin. Ishara kan annabi Zakariya kula da mene? Tarbiyyar na Maryamu yadda ya kamata. Shi sa da ya ga wannan kai, wato Bahaushe ya ce alheri gadon bacci. Da annabi Zakariya ya ga wannan, idan har kai wa Allah, Allah sai maka ne a rayuwa. Ya kamata ku san da wannan, ba yadda za ka yi wa Allah, Allah ba ka ta fam fam fam. Mutane ne za ka yi wahala da su, su baka a tutar babu, a tura mota ta buɗe ka da mene, to a mutane ne. Amma Allah baka tura mai mota ya baka da hayaki ko ya baka fam fam fam, ba haka. Ashe riƙe yarinyar nan sanadiyya na annabi Zakariya samu ɗa ne, yana gani kawai kuma to wannan abu da ya zo ba a lokacin shi ba, ni ma jin ba lokaci na ba ne na haihuwa, na wuce shekara 100, mata ta kai shekara kaza, ashe za a yi haihuwa kenan. Sai daga hunalika da Zakariya rabbahu, duk sakamakon wancan alkhairin dai. Don haka kaga annabawancin zamanin ba su takaici da damuwar za su mutu ba, amma kaga halin da malamai suke a cikin ƙasar Najeriya, to hali ne wanda babu tabbaci a cikin lamarin. Mutum ne zai kwanta ya rasu, shikenan sai ya zauna kwana 2, kwana 3, an gama taro Za ga duk za a yi taro, ai wallahi malam shi ya koya mun Ahalari, wani shi ya koma Bulugul Marami, malam ai lokacin har kuɗin mota yake ba mu mu zo makaranta. Duk sai an gama wannan surutun. Bayan wata ɗaya, wata biyu, sai ga babu kowa a gidan, ba mai leƙowa, ba mai kiran waya. Sai a kore yaran daga makaranta, wata ɗora masa tallan alale. In an gansu, kai daga ina? Su ce wallahi to Allah zai kiyaye. Wani ya ɗauki mataki sai gaba, sai abin ya koma gulma, a ce ta koma tana ɗorawa ta yara talla. Ta ɗauki littafan da malamin ya bari gado 'ya'yan su karanta, sai ta koma tana siyarwa. Duk an yi wannan a Najeriya, ana kuma ci gaba da yi. To wannan tsakani da Allah, tsakani da Allah, wannan ba abu ne mai kyau ba. Wannan ta kama gaya muku gaskiya ne, mutane nan dai mata ne, amma ya kamata ce maza ne ake wannan karatun. Gashi kuma ba ma maganar life. Ina waye take ne, Malam Bashir? Ba ganta ba. To Allah ya kiyaye. Kamata ni na da wayoyi da yawa, ku bani ne da zan sa, sai ku ba da code ne, sai in ga ɗauka da kaina malam. Kawai shikenan. Allah samu dace. Yawa kun fahimci abun? To akwai matsala irin halin da ake ciki. Duk imanin mata sai ta koma tana jin haushin me yasa ta auri malami ma ba isa ba. Wallahi akwai yaran da na gansu da irin wannan lamari din. Wani yaro ce min ya samu Sudan, na ce masha Allah, dan wani babban malami ne a Najeriya, kowa ya san shi. Za ka karanta hadisi ne ko Qur'ani, za ka yi tafsiri? Sai ce malam, ni zan karanta hadisi? Na ce to me za ka karanta, Qur'ani ko luga? Sai ai malam, ni injiniya zan, injiniya ne zan, injiniya ne. Sai ce tsaya kai, kana nufin malam yayi asara kenan ba ka gaje shi ba? Gasuwa ne su yi, amma ni ina. Ba wasa ba fa, dan babban malami na ce shi wallahi ba zai karatun addini ba. Ga gidan nasa na ana ci abinci da kyar, kuɗin makaranta ya gagara, sai watan gari da suke yi, shi ya zo na ya kanta hadisi? A bai shi ya karanta injina da kowa ke shiga ya ɗebo ya kamfato, shi ma je ya kamfato. Yadda kowa ke fantama, kowa ya fanta, shi ma ya fantama. Wannan abun bakin ciki ne. Ashe yanzu mutum ba zai proud da uban shi ba, ya karantar da mutane shekara 50, shekara 60, 70, ba zai buri ya gaji uban shi ba? A yadda wancan mai kuɗin ɗansa ke buri ya gaje shi, shi ba zai buri ya gaji uban shi ba? Me ya jawo haka? Mutane a gyara. Ina fatan fahimta. Aiki fiye a cikin magana ba fiye da gulma. Gulma matan malamai, gulma 'ya'yan malamai, gulma kaza da kaza. Amma wajen aiki fa babu ƙoƙari a ciki. Babu ƙoƙari wajen mene aikin, ya za a cewa su zama wasu abubuwa su ma, ko ma su zauna lafiya a cikin rayuwarsu. Babu wannan abun. Wannan abun yana da yawa ne fa, kara da duk ƙasar nan. Yanzu akwai wani babban malami mai kira'a, in ana kira'a lokacin ana wa'azin Izala, in ya wuce da kira'a malam sai kai tsiga jikinka ta kama. Sai da ya zama symbols na ƙungiyar Izala, symbols, alama ta Izala, da an ji an san Izala ce kawai. Kuma wannan kira'a shi ta jawo mutane da yawa cikin addu'awar. Amma ka je ka ji labarin wani hali yake a cikin rayuwarsa a garin da yake. Sai fa ɗan siyasa ne fa ya zo taimake shi. Ita kuma ƙungiyar tana da kuɗi, akwai masu kuɗi a ƙungiyar. Kai, anya al'amarin ya kyau kuwa? Ƙungiyar na da kuɗi, a ƙungiya akwai masu kuɗi, shi kuma yana nan cikin wahala. Wani ke ban labari, Malam Sha'ibu Najin ya ce ya wuce shi yana faskare, ce haba malam, ce to abin da Allah ya sauƙaƙe masa kenan. Wannan lamari gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Muna kashe kanmu ne. Radda muka rasa masu karantar da mu, mun yi asara da yawa. Na taɓa muku wani karatu ana ce, na ce muku ko maza watakila, yadda mutane ke buƙatar malamai da ustazai, to ba su buƙatar likitoci da injiniya haka. Allah sa kun fahimci abin da ke nufi.
Kowa na iya kashe kuɗi a samar da engineering, ana a society, hukuma za ta taimaka, za a ba da scholarship, za a yi kaza kaza. To amma wallahi buƙatuwar da mutane suke na malamai da ustazai, wannan ustazan da ake renawa, dan ustazi mai dan Qur'ani mai zuba aljihu ɗin nan, mai dan kantar da islamiyya da yan matan unguwa, ko ba haka ba? Wallahi waɗannan mutanen ana buƙatar fiye da ake samu mene, yadda ake buƙatar injiniya da medical doctors da suwaye da suwaye. Domin waɗannan kuka rasa su, an yi asarar duniya da kiyama ne. Wancan aka rasa su, an yi asarar duniya ne kawai. Amma kaga abin babu kula da ya kamata. Allah shi kyauta. Da haka Annabi Zakariya shine wanda ya ɗauki na Maryamu tare da ishara daga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ya rene ta, kuma reno mai kyawu. Ina fatan fahimta. To shi ma sai zama Allah ya zauna mashi Allah mai rahama ne, Allah mai jin tausayi ne, Allah mai jin kai ne. Shine Allah zai ga mana zikir rahmat rabbika abdu Zakariya. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan sura ita ma ita ma suratul rahama, saboda kalmar rahamatu rabbika da Rahman ta maimaita ya kai wajen su 11 cikin sura din, wadda da wahala ka samu sura ta haɗa wannan sura na suna na Allah Ar-Rahman, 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 saboda rahamomin da ke cikin ta. Allah sa mu dace. Allah ya ce idna da rabbahu, yayin da ya kira ubangijinsa, ma'ana ya roƙi ubangijinsa, nida'an khafiyan, roƙo wanda yake a sirrance. An fahimta? Lokacin da rahama Ubangiji ta sauka masa, lokacin da yake mene, roƙon ubangijinsa, roƙon da yake a sirrance, shine nida'an khafiyan, kira wanda yake a sirrance, a ɓoye. Me yasa Annabi Zakariya ya riƙa ya kira ubangijinsa a sirrance? Dalilin kiran dai da roƙon mun ji cewa ya ga Maryamu ne da abinci ba abin nan, kullama da khala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa, qala ya Maryamu anna laki hadha, qalat huwa min indillah. Qalat huwa min inna Allaha yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Sai Allah ce hunalika da'a Zakariya rabbahu. Ina fatan fahimta. Da ya ga wannan ne sai ya motivate, sai ya faɗakar da shi zai iya addu'a shi ma yanzu. Shine ya ɗaga hannu ke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, amma nida'an khafiya, sai ɓoye kiran. Wasu malamai suka ce abin da ya sa Annabi Zakariya ya ɓoye addu'arsa wajen lokacin da yake kiran Ubangiji shine saboda ka an munana mai zato. Me ma'anar munan zato? Shine a ce wannan tsofai tsofai yana neman yaro, yana neman 'ya'ya, kai wannan me zai da duniya kuma yanzu? Kun fahimta? Wasu ka ce dalili da sa kenan. Wasu ka ce kuma a ya fi haɗa wato natsuwa ne lokacin da mutum ke addu'a in ya zama asirance yake yi. Da haka kuma Annabi ya kanta da wacin hadisi na Bukhari, dama idan za ka yi addu'a ba so ake karara murya ba, ka kira Allah ka roƙe cikin sauƙi, ba sai ka ɗaga murya ya Allah ka bani ka tamu abin nan, a'a, cikin sauƙi, Allah ka biya mun bukatuna, Allah ka yi mun kaza, ai mun kaza. Ina fatan fahimta. Don haka ana son sanda za ka yi addu'a ya zama a lokacin addu'a ba sai ka buɗe murya ba, kamar da Annabi ya kwaɗaitar da sahabbai. Sun dawo yaƙi ne, sai Annabi ya sai ji suna ta buɗe murya suna kiran Allah. Sai Allah ya ce ai ku matsa kanku, Allah ba kurma ba ne, yana na yana jin ku duk sanda ku yi magana. Allah samu dace. Izna da rabbahu nida'an khafiya qala rabbi, sai ke cewa ya Ubangiji, inni wa hanal azmu minni, lalle kashi na yayi rauni, shine inni wa hanal azmu minni, ya Ubangiji na kashi na yayi rauni. Washta'ala ra'su shayban, kaina ya ruru da furfura, ma'ana kaina ya cika da furfura, shine washta'ala. Asalin al-ishti'alu shine ruruwa na wuta, wuta ta kama fafal haka. To wannan isti'ara ce da kuma abin nan da yake na Larabci. Washta'ala rasu shayban, kaina ya ruru da furfura, ma'ana kai ya cika da furfura. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya Ubangiji ni kuma ina ban kasance taɓaɓɓe ba game da roƙonka da nake, ma'ana duk sanda zan roƙe ka ya Allah baka taɓar da ni, ban saba in roƙe ka baka amsa ba ya Allah, shine walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, Ubangiji ban kasance matsayaci ba, taɓaɓɓe game da addu'arka.
Wa inni khiftul mawaliya, sannan kuma ni ɗin nan na ji tsoron ɗan uwana. Almawali ma'ana danginsa da abokan zamantakewarsa, min wara'i bayan bani, me zai biyo bayan da'awa? Za a ci gaba ko za a tsaya? Wa kana timra'ati aqiran, yana fan badin da ke neman ɗa kenan. Kuma ya kasance matata aqiran, bakararriya. In sun ce bakararriya da Hausa, abin da ke nufi shine mene? Matar da ba ta haihuwa, wadda naturally ba ta haihuwa. Amma akwai matar da ba naturally ba ne, wasu matsaloli ne wanda kuma su suka fi yawa. Da yawa matan da kake ganin ba su haihuwa, idan aka ba su magani suna koma su haihu. Ina fatan fahimta. Wata muna ta da wata ajinmu a inda muka karatu, sai ma da muka gama karatu gaba ɗaya za mu rabu, nake ce ni ko wanda yana ganin kowa da ɗan shi, ke ban ga ki da naki ɗan ba. Ta ce a shekara 20 da aure ba taɓa haihuwa ba ita. Na ce maki hala kina da matsalar aljanu? Ta ce eh. Na ce amma dai za ki haihu Allah ko malam? Na ce in Allah za ki haihu. To ya za a yi malam, an yi kaza? Ce duk ki kwanta za ki haihu. Ina fata an fahimta. Ka sa a cikin ethic na magani ana so za ka ba da magani, kaka ga mutum da sauƙi, to wannan magani, to watakila in aka samu sa'a, to abin a magani ba zai yi ba. Ko fahimta? Ai kawai shi sa ka masu maganin gargajiya sun cika kuranta kansu. Jama'a, wannan magani idan ka je Ibadan jira ake yi, mutane suna tunturundo kaza da ka ɗauka kawai shikenan. Ethic ne na ba da magani. Kun fahimci abu? Da za ki yahu kawai kake damu ko ma kwanaki kawai shikenan, ba ana zo aka yi ba da magani shikenan. Sai kiran ta ce malam, to yanzu dai ciki wata 6, kafin nan shikenan wata 7 kuma aka haihu dai, ka san bakwai ne bai cikin rayuwa ba. To shikenan satin can da ga ta kiran cewa kuma an samu ɗa namiji, kuma an sa mashi Albani. Na ce to za mu kawo ragon suna kenan. Allah samu dace. So da yawa masu irin wannan lalura din suna haihuwa, aka duba aka yi masu magani. Matsalar dai kawai sai dai a je a bincika ne kawai. Amma akwai wanda da Allah kinsu ba haihuwan ne, amma akwai waɗanda suna haihuwa tsakani da Allah. In aka je aka yi masa magunguna, an yi da yawa, wata shekara 20, wata 30, wata kaza, ba bala ko batan wata babu. Amma wasu matsaloli kawai ana zo aka magance, kuma sai ka ga Allah ya ba da magani. Zai ki je ki ta wahala asibiti, ai ta kwashe miki ciki, ai ta wanke kaza, ai ta kaza, shiru, saboda ba su gano matsalar ba. Wannan sai an zo na Islam medicine nan da ake wannan, wanda kamar da ake cewa ko a ce maganin gargajiya, to yadda dai aka faɗa dai. Allah samu dace. Ya ce wa kana timra'ati aqiran, matata ta zama bakararriya, fa habli min ladunka waliyan, ya Ubangiji kai mun baiwar da, ma'ana kai mun baiwar waliyan, wani majibincin lamari. Amma cikin suratul RM sai ce fa habli min ladunka zuriyatan tayyiba, ka bani zuri'a ta gari. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan abin da yake nema kenan, ya zama daga ina? Daga tsatsan shi. Da addu'a yana ganin a bashi wanda ko da cikin dangi ne zai taimaka masa, ta yadda in ya kwanta ya bar ɗalibai za a ci gaba. Dan zai kuma na cewa Allah ya bashi ɗa ne ma, kuma ya bashi ɗa na gari. Ya ɗan nan ya ni wa yarsu min ali Yaquba, ya zama ya gaje ni, ya zama kuma ya gaji iyalan gidan Annabi Yaqub. Ya ni wa yarisu min ali Yaquba, ya gaje ni, ya gaji iyalan gidan Annabi Yaqub, irin su Annabi Yusuf da sauransu. Waj'alhu rabbi radiyan, ya Ubangiji ka sanya shi kuma ya zama yardajje a wajenka. Ya Ubangiji ka sanya ɗan ya zama kuma yardajje a wajen mutane. Na kalmar radiyan, ya zama radiyan mai yarda da kai, kuma ya ɗaukar ism mafa'ul mardiyan, ya zama wato abin yarda a wajen al'umma. To wannan shine tsarin addu'ar da Annabi Zakariya yi. A cikin wannan tsari na addu'a akwai darussa kamar haka. Na farko kenan, ya halatta za ka addu'a ka gabatar da Allah uzurorinka ne addu'a din. Don ya ce rabbi inni wa halal azmu minni washta'ala ra'su shayban Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Wannan duk tawassuli fadanci ne ga Ubangiji. Ya Allah, kashi na ya rauni, ga kai na furfura ta ishara kan tsufa, sannan kuma Allah ban taɓa roƙonka ka hana ni ba. Wannan ma fadanci ne. Aka ce wani Balarabe da ya tashi an sauna abu a wajen wani dagaci, sai ya ce, yallaɓai, na zo gare ka, na zo ga mutumin da madala da mutumin da a baya can ya kasance mai kyautata mu ne, mai mun alkhairai. Sai ja baki, sai shiru. Sai ba da kace ce, ah to madala da wanda ya kama mu da alkhairai muka yi mashi baya. Sai ce ku sake ɗiba ku bashi. Ah to za a ce kayi kayi a bane ka ce ka hana? Kun fahimta? Ai ka samu da kanka na ƙasa kenan. Dama ka saba yi sai ka yi. To shine Annabi Zakariya ke cewa, ya Allah, dama na saba da na ɗaga na ce ka bani, bani kake. Ishara yanzu ma me kenan? Yanzu ma za a ƙara. Kuma da yake ya san Allah, ya san Allah sai dai ya ƙara ni'ima ba dai ya rage ba. Domin yanzu kenan yana buƙatar cikon ni'ima. Da haka fadancin da ya fara yake da haka ya halarsa ki ce, ya Allah, matsala kaza, ina da matsala kaza, shi sa nake roƙon kaza, Allah kai min kaza. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan kuma ya ƙara da wata maslaha cewa kuma mas'alar da'awa yana tsoron bayan bashi ya za ta kasance, ba mamaki bayan bashi a samu matsala. Kun fahimta? Saboda a cikin take-take da na kusa da shi din baya ganin akwai wanda sai dora akan abin da yake akai. Shi yasa yake neman a bashi wanda zai gaje shi akan aikin annabta, ya gaje shi kuma akan aikin da mutanen Annabi Yakubu suke yi na da'awa zuwa kira ga Allah Maɗaukakin Sarki. Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abun. Kenan yana da kyau da'iya ya dinga kallon menene zai biyo bayan in bayan bashi, ta hanyar ya ware wasu ɗalibai ya gina su, ya gina makaranta, ya kaza, kamar da Malam Albani ya mana. Allah saka mashi alkhairi. Malam Albani da kanshi, kun san malam shi ƙwarewa ke ne, ya auri mata huɗu dindi. Ya ce ba fa na auri mata huɗu kawai da ina son mata ba ne ba, ina son haifi yara da yawa ne waɗanda za su taya harkar da'awa. Kun ji dalilin haihuwa auren Malam Albani da ya guda huɗu, kuma so yake ta haihuwa ya tara gida domin ya samu waɗanda za su gaba da da'awa ko yana nan ko bai nan. Baicin fa mu ɗin kuma ɗalibai dare da rana na gina mu, amma ganin ke ba isa ba, yana neman ƙari waɗanda su yi aiki ɗin. Allah samu dace. To wannan daga cikin darasin da za mu gada, za mu sama a daidai wajen wannan waje ɗin. Sai dai akwai wata mas'ala wajen faɗin yarisuni wa yarisu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya, cewa Allah na ka bani ɗa da zai gaje ne gaji iyalan Annabi Yaquba. Shin wannan yana nufin Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam yana roƙon Allah ba shi ɗan da zai gaji dukiyar shi ne? Wasu malaman sun tafi akan haka, amma wannan fahimta kuma kuskure ce, domin Annabi Zakariya ba aikanto cewa yana ga cikin masu kuɗi ba cikin annabawa. Hasali ma yana ga cikin wanda aka ce wa kana Zakariya alaihi salatu wassalam najjaran. Annabi Zakariya kafinta ne. Ina ya tara dukiyar da sai ya nemi ɗan zai gaje shi? Sannan in ya gaje shi kuma me zai sa ya gaji iyayen waɗansu kuma? Ya risu ni wa ya risu min ali Yaquba, ai sai dai gaje shi, bai gaji iyayen wasu ba. Ina fata kuma ci wannan abun. Don haka wannan maganar gado da aka yi a nan wajen, maganar gado ne na aiki na annabta da da'awa. Kuma exactly abin da ya faru kenan. Annabi Zakariya da ya zo ci gaba ya zama annabi tare da Annabi Isa suka ringa ma'amala a wannan lokaci din. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ba a haikaito cewa Annabi Zakariya da Annabi Yahaya ya gaji kuɗi ya zama wani multimillionaire ba, wanda ke na cewa shi Zakariya ba ya ga roƙi Allah ya gaji, ya ba shi ɗa ya gaji dukiyar shi ba ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan shine fassarar da Ahlus Sunna wal Jama'a suke akai. Amma 'yan Shi'a zindiƙai su gan suke a ya roƙi Allah ba shi ɗan da zai gaje shi dukiya ne. Kun san dalili? Dalili shine suna so su laifantar da Abubakar da Umar da dukkanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, Ya bar gona ta Fadak, sai 'yan raƙuma da takobi da sauran ɗan wasu abubuwa. Annabi bar dukiya ga ta nan haka ba. Nana Fatima alaihi salatu wassalam sai ta zo ta ce Abubakar ya bata gadon babanta. Kun gane? Tun da ita kaɗai bari, Nana Fatima tana da me kenan? Na tana da a zahiri tana da mene a rabon gado da aka iya me take samu?
Nisf.
Nisu, tana da rabi kenan. To a ba ta rabin gonar Fadak da sauran abu a arba kenan ba ta. To wake da sauran rabi kenan? A mata suna da sumuni ne. Matan manzan Allah gaba ɗaya za su ɗauki 1/8 kenan. Sai wa kuma? Abbas, baffan manzan Allah, yana da saura bi ta'asib. Ina fata kun fahimci wannan abu. To sai Abubakar ya ce, Fatima, Annabi ya gaya mana cewa su annabawa idan suka kwanta suka sa duk abin da suka bari sadaka ne, ba a gado. Da haka ki yi haƙuri, ba zan danna dukiyar babanki ba ne hana ki, amma ba gado ne tsakaninku, domin haka babanki ya ce a yi. Fatima sai ce, a'a, ya za a yi wannan magana? Ga wawarisa Suleimanu Dawud, Annabi Suleiman ya gaji Annabi Dawud, Zakariya kuma ce rifin wa rifin min ali Yaqub, ga kuma Allah ce lakum yusikumullahu fi auladikum. Yace eh, wannan duka tun haka suke, amma wannan matsala ki wata matsala ce daban. Ina fatan fahimta. Annabi ya ce ba gado tsakanin mu sauran mutane sai a gada, amma shi Annabi ya ce kayan shi ba shi ba, dukkan annabawa ma ba a gada su. Da abin ya ɗabe ta da jijiyoya, sai Annabi Abubakar ya ce, jama'a sabai, shin kuna nan Annabi faɗi wannan magana? Kai Abbas, kana nan Annabi faɗa? Suka ce eh. Aliyu, kana nan? Ce to shikenan, babu gado tsakani. Fatima ta ji haushi akan wani abu, duk da hadisin da aka kawo mata daga lokacin malamai suka ce bata sake kuma ta da jijiyar wuya akan wannan abu ba. Amma tun rasuwar mahaifinta ta fara rashin lafiya tun daga lokacin, wanda daga rashin lafiyar nan bata tashi ba, saboda ƙaunar da ke tsakanin na Fatima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya sani. Annabi in ya ganta yakan tashi ma ya tarbota, ya zo da aka zaunar da ita. Ina fatan fahimta. Yakan tarbota, ba zai bai sai ta zo ba ma. A ƙarshe gab da zai rasu da ya ganta shigo gida, yana wajen Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda. Annabi tashi je kamo ta, ya zaunar da ita, suka zauna ana fira, ana ta wasa da dariya da ita da mai mahaifin nata. Aisha kuma ta ƙyale su, ta koma can cikin mata. Amma suna can sai ta ga wace ya daga ta dariya, Fatima na ta dariya kyakkyakya haka, can kuma sai ga ta fashe da kuka. To a Fati Aisha akwai son karatu. Annabi na ta ita ce da na Fatima, me na ga abu mamaki guda biyu, na ga kina ta dariya, Annabi ya maki rada kin ta dariya, ya maki rada kin fashe da kuka, me ya faru? Ta ce a sirri ne babana ya gan ba zan gaya kowa ba. Shikenan. Sai bayan Annabi ya rasu ne Aisha ta sake tsara na Fatima ga yamun, ta ce na'am, yanzu zan ga makin da ba shi da rai. Ina fatan cewa yi bayan ba ni ba, manzan Allah yake cewa baya kusa mai kira ya kira shi ya amsa. Ina fatan fahimta. Yana fatan kuma zama zai kusa cikin family shi za ta bi shi da wuri. Ki ji abin sani kuka kenan. Sai mun bishara kuma cewa zan zama shugaban mata aljanna kaza kaza, wannan yasa dariya. Kin ji abin. To daga nan dai Fatima ba ta yi lafiya ba har ta rasu. Wannan shine. Da haka in kuka lo kenan, da farko kenan Fatima ta ɗauko magana gado, amma da aka yi mata bayanin hadisin Annabi cewa Annabi ya ce babu gado, dole ta kama bakinta ta yi shiru. Ina fata an fahimci wannan abun. So amma abin da zaka ce, shin Abubakar da ya ce babu gadon nan, shin ya ɗiba ya sa aljihun shi ne ya mallaki wannan gonar? Ɗaya kenan. Sannan shin Fatima ita kaɗai ke da gadon Annabi? Shin ‘yar Abubakar ba ta da gado? Ba ku bani amsa ba.
Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, ba ta da gado?
Tana da shi.
To dan me inda haka ne, me yasa bai ce to ya gyara ba ma a ce Aisha ta samu gado da yawa? Shin Nana Hafsa yar gidan Sayyidina Umar ba ta da gado? Tana da gado. Ina Zainabu, ina Safiya, ina wa, duk ba suna da gado ba? Amma duk ba wanda ya tada jijiyar wuya saboda saninsu da wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu gado tsakani. Da haka jama'a, babu gado tsakanin abin nan. Sannan Abbas ya taso, amma da ya taso aka mai bayani, dole ya janye jiki. Da haka wannan dukiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari ta gona, manzon Allah sai Abubakar sai ya aje ta, aka ci gaba da nomawa. Sai bincika yaya manzon Allah yake yi da ita, yana ba 'yan uwansa da danginsa, da kuma in za a tafi jihadi a sai kayan yaƙi da kaza da kaza. Sai Abubakar ce to abin da za a ringa da ke kenan, abin da annabi yake da gonar shi za a ci gaba da yi da shi. Da haka ko da ɗa ɗaya annabi Abubakar bai ɗauka ya ci, wannan aikin da annabi yake shi aka ci gaba da yi da shi kawai. Ina fata kun fahimci wannan abu. Haka Abubakar ya shekara 2 yana mulki. Bayan rasuwarsa sai na Umar zama shine khalifa. Da haka shi ma sai ya ci gaba da kula da wannan gona ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ana wannan tafiyar sai Abbas da Sayyidina Aliyu dan Abi Talib. Abbas, ka kuma ta wan mahaifin manzon Allah ne, ɗakin sa ɗaya da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da Aliyu wanda shi kuma ƙani ne a wajen manzon Allah, ɗan gidan Abu Talib, wan mahaifin manzon Allah. Sai suka zo su biyu suka samu Sayyidina Umar, suka ce ya Umar, waccan gona ta manzon Allah da aka bari ana sadaka da ita, ka ba mu mana mu ci gaba da kula da ita. Kun fahimta? Umar abu sai ce a bayan rasuwar manzon Allah, khalifansa Abubakar da ya ci gaba da kula gonar nan, an tauye kun ko wani abu ne? Ba a tauye mana ba, ana sarrafa ta yadda manzon Allah ke sarrafa ta. Amma tunda abu ya maka, kaga akwai lokacin da hukunci fa kana ji kana ga kaɗan step down a wani rayuwa. In Abubakar ya Umar ya ce a tafa ku tafi ku bani waje, ni zan ci gaba, sai a ruwaici wata magana daban. Amma sai Umar ya ce to ku zo, ina Abraham dan Auf, Usman, waye, ku zama shaida, zan ɗauki gonan nan in ba su suka bar gona da ita, amma da sharaɗin za su gudanar da ita a yadda manzon Allah gudanar da ita, yadda Abubakar gudanar da ita. Suka ce eh, sun ji sun yarda. Sai ce ga gona, ga makullin gona, ku je ku ci gaba da yi. Ina fatan fahimta. Ka ga da akwai gado a lokacin fa, Abbas ya kamata ya sake taso magana cewa mu fa hadisi nan da aka faɗa ba mu yadda ba, a ba mu gadon mu ne. Ina fatan fahimta. Amma tun da sun yadda suka yadda suka koma akan me suke so a yanzu kuma a ba su gudanar da ita. Kuma da aka ba su ba su wani kiran ban da wannan ba, suka ci gaba da yi, ana ci gaba da gudanarwa ne fa. Sai zama kuma argument ya faru tsakanin Aliyu da Abbas. Aliyu, Abbas har yana ga Aliyu wata baƙaƙen maganu akan magana gonas. Ba daɗe ba sai ga Aliyu da Abbas sun sake zuwa wajen manzan sai na Umar cewa ya Umar, ka shiga tsakaninmu da wannan yara, ya faɗi maganganu kaza da kaza. Umar sai ce a'a, ina sahabban nan da kuka shaida, ku zo, ga Abraham dan Abu, ga Abu Ubaida, ga ya ce ku ɗin nan fa gonan nan tana hannuna, ina gudanar ita a yanda manzon Allah ya gudanar ita, yanda Abubakar gudanar da ita. Kuka zo kan ku haɗe kuka ce mun in ba ku ku ci gaba da gudanar da gonar tunda ku ne beneficiaries ɗin gonar, ko ba ni in ba ku na sharaɗin cewa za ku gudanar da ita da kaza kaza, yanzu kuma na haɗa na ba ku, yanzu ku zo min kuna mun rikici akan wannan abun. Ko dai ku gudanar da ita, ku je ku sulhunta kanku, ko kuma in ba za ku iya ba ku ba in ci gaba da gudanar da gonar nan. Ina fatan fahimta. Don haka wannan gona ta ci gaba da gudanuwa, ba a raba ta ba a zamanin sai na Umar. Zamanin sai na Usman ma haka aka ci gaba da ita, ba a raba ta ba wannan gona, har sai da sai na Aliyu ya zama shine khalifa. To mas'alar da ake tambaya a nan wajen, sai na Usman ya zama, sai na Aliyu ya zama khalifa, ko Da komai na hannunsa, yana ƙarshensa. Tambayar da muke wa 'yan Shi'a, shin Aliyu ya raba wannan gona, ya raba gado? Kun gane? Aliyu dan Abi bai raba gado ba. Da kaga da a ce ba su yadda da wancan hadisi da Annabi ya faɗa ba wanda Abubakar ya kawo masu, ba su yadda da tsarin da Abubakar da Umar da Usman suka gudana ba, ai da ya zama khalifa yanzu shine overall. Tunda Aliyu an ce ga danga kusan yaƙi, baya tsoron kowa duniya da kiyama, ai da kamata sai mene? Sai ya raba gado ɗin kenan. Ya ce Hassan da Husaini, ku zo ga gadon mamanku da Ummu Kulsum da waye da waye, ni kuma na ja nawa gadon matata, kai kuma Abbas ga naka gadon, ku matan manzon Allah ga naka. Kaga da sai gyara kenan. To amma sai shi ma ya ci gaba da gudanar da ita a yadda su Abubakar ɗin suka gudanar, yana she babu gado ɗin kenan. Amma ba da haka ba da sai ce to ai Aliyu da sai ya raba gado. Haka idan 'yan Shi'a zindiƙai sun aibata Abubakar da Umar da Usman akan cewa ba su ba na Fadima gado ba, to ya kamata in za su zagi ne sai su shigo da Aliyu shi ma ciki, dan abin da Abubakar da Umar suka yi shi abin da same da abin da Aliyu shi ma. Ina fata kun fahimci wannan abu. Allah samu dace. Da haka dunkule babu gado tsakanin wane? Tsakanin annabawa a gado kayansu. Allah samu dace. Wannan magana gado kuma da aka je yanzu kamar ta Annabi Zakariya yana faɗa, gado ne na duke, ba gado na dukiya ba, gado ne na annabta da Allah Maɗaukakin sarki masa. Sannan wannan aya, tafsirin da muke kuma yana ƙara karantar da mu cewa mene? Kake ƙara kake taɓa gajiya wajen addu'a. Duk abin da ya dame ki, ki addu'a, ko mun kankanta ko mun yake addu'a. Ba wani abu da ke da yawa da yake yafi ƙarfin Allah ba da shi. Kun gane? Ku saba da addu'a, ku rage wa kanku cewa a ce a yi mana addu'a. Kin san wata ba ta addu'a ba, kullum alaga ta mala a samu cikin addu'a. Ita fa Wannan ai ragwanci ne, kuma kina nuna kin raina matsayinki wajen Ubangiji ne. Ai kan ki raina kai, kina musulma, ai musulma na da daraja wajen Allah. Ki tashi ki addu'a, ke ma baiwa Allah. To babu laifi in kin ga wanda ke da shi da imani suke ce wani ta mu addu'a. Ina fata mun fahimci wannan abu. Don haka wani ya kantar da mu cewa duk abin da kake gani ko kana ga kaman ba zai ko a'a, ba abin da ba zai wajen Ubangiji, ka ringa addu'a. Don haka muna jawo hankalinku mata, musamman mata da muka san cewa suna shiga cikin matsaloli da yawa. Mutane ne masu rauni a bisa halittar da Allah ya masu, sannan kuma jahiltar addini da yawaita boko da ta yawa a cikin mutane ya koma ana yawan zaluntar mata. A zamanin da da muka tashi, mata mutane masu kima, masu daraja, wanda maza ke tsaye a kansu. Amma yanzu an mata wa yau, Allah shi kiyaye. Shikenan an haɗa su da aiki a ofis, an haɗa su da tuƙin mota, an haɗa su da wane ne, da kai yara makaranta da dawo da su, an haɗa su da waye, da duk an masu wayau da sunan what man can do, woman can do even better. Ko ba haka ba? Duk abun ya koma cuta. Sannan a cikin gari wannan sai ya dan cice da matai ta zama ta dan NCE, sai ya samu mata karantarwa a primary school, shikenan kuma sai bata da cefanen gida da ɗinkin kayan sallah da waye da waye, da kuma shi ma yana dan ansha waɗansu abubuwa a haka yana jefawa. Akwai wanda aka ce ma wai an shi ATM ɗin gaba ɗaya, a lamba kuma ma da za a sa aka inda an gajin alert, wai lambar shi aka sa ba lambar ta ba. Ina fata an fahimci wannan abu. Kawai ya samo baiwa.
Kai.
Kun gane? Sannan the same abin da ke faruwa da matan nan shine za a mutu a bar mata yara, in an bar dukiya a zo a danne a kwashe su baffa da su kaka, duk sai a zo a daddage yaran nan, baban su ɗanmu ne ko ƙaninmu ne, za mu kula da su, duk za a bakan bakan a ƙwace dukiyar. In ya bar, ya kwanta ya bar mai kenan? Idan ya kwanta ya bar bashi kuma fa, sai a to Allah ya kiyaye shi ko ai bai gaya mana wannan abun ba, ya zai je ci bashi haka? Ka Allah ke to za mu yi abin za mu iya. A dan kawo shinkafa rabin buhu a dan dafa sai ka zuki.
Da kin kira wani, eh, da Allah lokacin wani a sashi makaranta ya gashi yau bakin shi ya buɗe, ce ke to ki bari mana muna wasu harkoki a shi ke sai ma sai a sa lamba a blocking, sai ta kira ba a shiga ba, sai a battar da ɗawaini wa'annan yara. Kai kai, akwai sake. Kun fahimta ko? To ku saba da addu'a. Kun ga wata addu'a ƙwarai da gaske cewa Allah ya baku abin da kuke nema, kuma ku roƙi Allah duk yawan abu ku roƙa. Sannan hadisin wannan aya tana kanta da mu kenan. Ashe tun kafin ki haihu za ki wa 'ya'yanki ma addu'a. Ba ki haihu ba, yanzu Annabi Zakariya cewa waje alhu rabbi radiya, ya Allah ka sanya ɗan ya zama yardajje, ya samu amsuwa wajen ka, ya samu amsuwa wajen halitta bayinka. Addu'a ce wannan ga 'ya'ya ko ba addu'a ba ce? To ke ma za ki yi addu'a cewa Allah ya ba kafin baki aure ba, hala ko saurayi ma ba za ki addu'a. Ina fatan fahimta. Ko kuma ga mijin ba a haihu ba, ballantana kuma haihu. Don haka daga cikin haƙƙin da ya suke shi akan ku iyaye shi da ku ringa masa addu'a, addu'a ta gari. Ku daina zagin 'ya'yanku, ku daina kutuntuma masa ashar. Ka ji uwa ta haifi ɗa da kanta ce shege tsinanne, halinka halin ubanka. Ina fata an fahimci wannan abun. To in ya zama shege din ya zama tsinannen, in ba shegen ba ne tunda liman ya ɗaura auren ku ko, to ai zai iya zama tsinannen kuma ko. Kun gane? Ku yan salafiya ko daina zagin mene muka ce ayan ballantana mazajen ku. Ban za ki addu'a cewa shi Allah sa kai haɗari in kaka dawo. Akwai matan da ke masa mazajen sa wannan addu'a ba Allah sa ya haɗari. Ya fita fa ya je ne saboda sun faɗa wa kada Allah ya dawo da shi lafiya. Me amfanin wannan abu? In ki yana matsala shi ke addu'a Allah ya gyara maki shi mana. Ke ka sani ko wannan addu'a Allah zai amsa da zaki yanzu? To abin da muke cewa shine ku yi ƙoƙari ku saba ya ku in wadda addu'a a cikin al'amura, tunda mun ji annabin Allah bai wadatu daga yin addu'a ba. Allah sa kun fahimta. Allah sa mu dace. Za mu ja burkin sai Allah kan gobe sai mu tashi ya Zakariya, mu ji Allah ya amshi addu'a tashi ko bai amsa ba. A wurin muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna ta zama ita ce makoma a gare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.